Faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya yunkura ya yi niyya zai yi aikin alkhairi, falam ya amalha, sai bai aikata aikin alkhairi ba, wani abu sai ya zo ya sha makance shi ko ya fasa yin aikin, kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Annabi ya ce Allah zai rubuta mai lada cikakke guda ɗaya. Bai fai aikin ba, banda Allah akwai wanda zai ma haka? Faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya yi niyya zai yi wani aikin alkhairi, falam ya amalha, sai kuma bai aikata aikin ba, kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila, to Allah zai rubuta mai lada ɗaya cikakken lada. Fa in hamma biha fa amilaha, idan kuma ya yi niyan aikin kuma sai ya je ya aikata, kataba Allahu lahu indahu ashara hasanatin, ashara hasanatin, to Allah zai rubuta mai lada ninki 10 ila sab'i mi'ati dhi'ifin, zuwa ninki 700, ila ad'afin kathira, zuwa ninkin baninki. Idan mutum ya yi niyya zai yi aikin alkhairi, sai kuma ya dace ya je ya yi aikin alkhairin, to Allah zai rubuta mishi daga 10 zuwa 700 zuwa ninkin baninki. Nan kuma gwargwadon niyyarka, gwargwadon manufarka, gwargwadon ƙarfin himmanka, gwargwadon ninkin ba ninkin da Allah zai ninka. Faman hamma bi hasanat bi sayyi'atin, wadda kuma yayi niyya zai aikata mummunan aiki, falam ya amalha, shi ma kuma sai ya fasa bai aikata ba, kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila, za a bashi lada guda cikakke. Laifi fa zai yi, sai ya fasa bai aikata laifin ba, za a bashi lada. Faman hamma bi sayyi'atin fa amilaha, wadda yayi niyya zai aikata mummunan aiki kuma sai ya je ya aikata aikin, kataba Allahu lahu sayyi'atan wahida, to zunubi ɗaya za a rubuta mai, shi ba za a mishi ninkin ba ninki ba. Haka tsarin musulunci yake. Alƙur'ani duk harafi ɗaya lada 10 ne. Man qara harfan min kitabillahi, annabi ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya a littafin Allah, falahu biko bihi ashar hasanat, kowane harafi yana da lada 10. Annabi ya ce ba kuma ina nufin alif lam mim shine harafin ba, a'a, alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Idan mutum ya yi infaki na naira ɗaya, naira ɗaya, mafi ƙarancin ladan da Allah zai ba shi ne lada 700 zuwa ninkin ba ninkin wannan lada. Ka duba yadda Allah ya buɗe ƙofar rahama wa bayi. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a tafarkin Allah, kamathali habbatin, Allah ce kamar ƙwaya ɗaya ne na gero, masara, shinkafa, dawa, aka je aka shuka ta. Ambatat sab'a sanabil, da ta tashi tsirowa sai ta tsiro da zangarniya, reshe, ice guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya akalla sai aka samu ƙwaya 100. Kaga tsaban da za a caske ƙwaya 700 ne mafi karanci. Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ninninkawa ga wanda yake so. To haka musulunci yake. Daga inda mutum ya aikata aikin alkhairi, to an dinga ninka mishi, musamman a ce himmarsa da manufarsa manufa ce mai kyau, ya yi abun da ikilasi don Allah.
Don ci gaban addini, don taimakon bayin Allah, don ganin kalmar Allah ta ɗaukaka. Shi kuma aikin hajji, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra, ku dinga bibiyan aikin hajji da umra. Idan kun yi aikin hajji kuna da hali, Annabi ya ce ku je ku yi umra. Idan kun yi umra kuna da hali, Annabi ya ce ku je ku yi aikin hajji. Fa innahuma, Annabi ya ce kun ga aikin hajji da umra, yanfiyanil faqara wa dhunub, suna kore talauci da zunubai. Kama yanfil kiru khabathal hadidi wa dhahabi wal fidda, kamar yadda zuga zugi yake tafiyar da dottin ƙarfe da zinare da azurfa. Sai ce wa laysa lil hajjil mabrur sawabun illa aljanna. Hajji da aka yi bisa tsari na shari'a, amintacce, nagartaccen aikin haji, Annabi ya ce shi bayi da lada sai aljanna. Shi aikin haji, idan kai aikin haji in ya karɓi, shi ba lada za a rubuta ba, aljanna da a rubuta. Shi yasa idan azumi ne ka dinga yi har ƙarshen rayuwarka, in sallah ne ka dinga yi har ƙarshen rayuwarka, in kana da dukiyar zakka ka dinga zakka har ƙarshen rayuwarka, matuƙar dukiyar ta kai nisabi. Amma aikin hajji aka ce in kai ɗaya ya wadatar, duk wadda za ka yi daga baya shi nafila ne, ɗayan ya cika mudu. Allah ya ba da ikon zuwa. To haka Allah ya baza rahamarsa da falalarsa a cikin bayi. Allah ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki, falahu ashru amsalha, to yana da ninki goman kwatankwacin abin da ya aikata. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummunan aiki, fala yujza illa mithlaha, ba za a saka mishi ba sai kwatankwacin abin da ya aikata, shi zunubin ba za a ninninka mishi ba. Wa hum la yuzlamun, Allah ce ba za a zalunci bayi ba. To sai Allah ya ce
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce kulka ce musu innani hadani rabbi, lalle ni Ubangiji na ya shirya da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, shine musulunci. Ba wani kaso da za a kasa a baka a rayuwar duniya mafi alkhairi kamar a ce kai musulmi ne. Duk abin da Allah zai baka a duniya, duk abin da Allah zai baka duniya da lahira, a bayan imani da musulunci. Ka yi ta godiya ma Allah kasantuwarka wadda ka yi imani, ka yi ta godiya wa Allah kasantuwarka musulmi, ka yi ta godiya ma Allah kasantuwarka Ahlus sunna.